Shi wannan zindiki na Katsina, wannan dabugin na Katsina, wallahi wani abu yayi na hota. Wai zuwa yayi yana so ya tasgirin kalmar ɗalibun, sai ce tsuwailun, wai ɗalibun, wai tsuwailun.
Tasgiri ne a larabci. Kamar yanzu misali a ce ɗalibun, ana nufin ɗalibi, ko babba ko ƙarami, duk ƙanƙanta shi. Amma in aka ce tsuwailun, ana nufin ɗan ƙararramin ɗalibi.
Wannan shi ka nuna cewa babban dabugi ne kuma zindiki ne. Ya za a yi ɗalibun ka ce tsuwailun, alhali tsuwailibun yake, tsuwailibun, amma ka ce wai ɗalibun tsuwailun. Ina ka samu wannan karatun? Faɗi mana. ‘Yan Tatsine suna cewa kullu ma nahtajuhu fi dini mawjudun fil qur'ani wahdahu. ‘Yan Tatsine suna cewa kullu ma nahtajuhu fi dini, wai duk abin da muke buƙata a cikin addini mawjudun fil qur'ani wahdahu, akwai shi cikin qur'ani ɗai. Wa duk abin da suke buƙata cikin addini akwai shi a cikin qur'ani ɗai. Muka ce wallahi wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Yanzu shi ɗaya daga cikin dabugansu, wani wanda an kama ɗan daudu, ta'rifuhum bisimahum, da kun gansu za ku gano su da siffofinsu, babu mai geme a cikinsu, ko ba haka? Babu mai geme a cikinsu. Taron da an kai Kaduna shine ya hirgita shi, ya tayar mai da hankali, ya hana shi sukuni, ya hana shi samun peace of mind. Sai ga maciyacin ya tashi yana yawo, yana zuwa gidan 'yan ɗariƙu, dama wa kumbu wa kayanta, yana kama kafa don ya san za a rosa shi da hujja ingantacciya. Maciyaci sai ga shi ya riƙe tasbaha. Kuma shi ita tasbaha ana amfani da ita ne don a yi mi, don a yi addini. To kuma su sun ce duk abin da bai cikin Qur'ani ba su riƙo ne matsayin abin da za su yi aiki da shi a addini. To kai maciyaci, wa ibn lalaba mana a cikin alƙur'anin da kace wanda kake riyawa cewa cikin shi kake addini, lalaba mana ina ne ka samu ayat da ta baka damar ka riƙe tasbaha? Wace aya ta baka wannan damar? Babu ta, babu ta. Sannan bayan haka ne yayi ya kuwa na cewa yana son Muhammadawa masoya manzo a haɗu a garin Kano. Da aka samu yawmun rasuli a cikin Alƙur'ani, tun da dai ka ce da Ƙur'ani ɗaya kake yi, kuna cewa na hannu muslimuna na akhudhu bil qur'ani, mu musulmai ne, muna riƙo ga kawai, muna riƙon koyi da Alƙur'ani. Sa'annan kuma kullu ma nahtajuhu fi dini mawjudun fil qur'ani wahdahu. Kuna cewa haka nan, duk abin da kuke buƙata a cikin addini akwai shi a cikin Qur'ani kadai. To ina na aka samu a cikin Qur'ani yawmur rasuli? A ina ne? Sannan kusan cewa ita bata bata ce, wasu wasu akwai saɓani. Shi ɗan gungun na Kaduna bai yarda da maulidi ba.
Bai cikin addini. Da maulidin Annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikinsa, ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
Shi kuma shi wancan dabugin, shi kuma ya yarda da maulidi. Kun ga akwai matsala. Shi kuma wanga dabugin, shi kuma yana ma zuwa wajen maulidi, ya je wajen wanga, ya je wajen wanga, domin yana kama ƙafa. Wai ya zai za a yi a ga bayan ahalin sunna? Wai isa ya ga bayan ahalin sunna jama'a? Babu shi wallahi. Don haka ɗan tatsi ne, tsinannu ne, ba su da alaƙa da addini. Addini ya yi gabas, su kuma su yi mi, su kuma su yi yamma. Sa'an nan bayan suna cewa duk abin da suke buƙata a addini akwai shi a cikin Qur'ani shi kadai, sa'an nan kuma fa yusqituna bi zalika sunnata allati hiya alwahyu thani, suna kayar da sunna wanda kuma ita sunna ita ce wahayi da biyu. Suna kayar da sunnar manzo Allah, suna rejecting in sunnar manzo Allah, alhalin sunnar annabi wahayi ce min indillahi, a wajen Allah. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saka maka da azzikra alqur'ani litubayyana lin-nasi, domin ka yi bayani wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saka zuwa gare su. Menene azzikra alqur'ani? Menene bayani Bayanin annabi me sunan shi? Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai magana da son zuciya ta yi. In huwa illa wahayin yuha, sai abin da aka mishi wahayi. To wahayi, akwai wahayin farko, shi wahayin farko shi da alqur'ani. Wahayi na biyu shine hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka fa sunnatu wahayun min Allah kama anna alqur'ana wahayun. Sunna wahayi ce daga wajen Allah kamar yadda Qur'ani yake wahayi a wajen Allah. Wato ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take bayanin Qur'ani, ba lafazin Qur'ani ba, bayanin Qur'ani take yi. Da Allah ce inna a'tainakal kautsar, muna tambayar su wa'annan 'yan tatsi ne, inna a'tainakal kautsar, menene kalkautsar ɗin nan? Wai fassara abin da kalkautsar? Manzon Allah. Ya za a yi kai addini babu hadisan manzon Allah? Ta yaya? Babu yadda za a yi wallahi. Ana raba jini da anta? Ba a rabawa. In aka ce a raba jini da anta, sai dai a rasa mutum. To in aka ce tsakanin hadisi da Qur'ani a raba su, sai dai kai ka ya zama ka zama katon zindiki, baka da addini. Amma matuƙar in za ka yi addini lafiyayye, addinin da aka saukar ma manzon Allah shi, to dole ka gwamaye addinin ka da Qur'ani da sunna tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin illolin 'yan tatsire, adrarul qur'aniyina fil islam, cutar 'yan tatsire a cikin musulunci, na farko akwai isqatus sunnatin nabawiyya, kayan da sunnar manzon Allah. 'Yan tatsine ba su da wani aiki, ba su da wani manufa in ba su kayar da sunnar Manzon Allah ba. Alhalin suna riya cewa su ne Muhammadawa masoya manzo. Ya za a yi annabin da ba kai da magana ce ba za ka kasance masoyinsa? Yana yiwuwa? Bai taɓa yiwuwa. Wahum bi zalika yubtiluna al-masdar ath-thani litashri'i, tare da haka suna ɓata masdari na biyu litashri'i na tashri'i. Masadiru tashri'i guda huɗu ne. Na farko alqur'anul karim, alqur'ani mai girma, shine faɗar Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu as-sunnatun nabawiyya, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana addini da ita. Na uku al-ijma'u, shine ijma'in malamai, gangan malamai su yi ijma'i akan abu kuma da nassi sarihi ingantacce, wannan yana daga cikin abin da ake amfani da shi a cikin addini. Na huɗu al-qiyas, ana qiyasi da addini. Shi qiyasi ana yin shi ne lokacin da babu wani nassi sarihi, wata qadiyya ta taso amma babu wani nassi sarihi game da qadiyyar, sai a yi kiyasin wani nassi domin a hidda hukunci. Yanzu matsalar shan giya, yanzu ayat ta magana akan shan giya da hadisin da ya magana akan shan abu maye mai maye haramun ne, ko ba haka ba? To yanzu in aka yi creating wata ƙwaya, irin misali a ce daga ko daga ko wasu da ƙwayoyi da ake amfani da su domin a kawar da hankali, to sai a ɗauko waɗannan nassosan da suka hana shan giya da hadisan da suka hana shan giya da sauran abubuwa, sai a yi ƙiyasi a yadda hukunci. To yanzu su 'yan tatsi ne daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, abu guda ɗaya suka ɗauka suka yi da shi, shi da alƙur'ani. Sun ba su da sauran abubuwa ba. To babu yadda za a yi kuma addinin ka ya zama addini nagartacce ba ka da sauran abubuwa ba. Ina fatan jama'a kun fahimta. Malai ce allazi la yufhamu alqur'anu illa bihi. Alhali ita sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamo ita ce masdari na tashri'i na biyu, ba a fahimtar Qur'ani sai da sunnar annabi. Babu wanda zai fahimci Qur'ani haƙiƙanin, babu wanda zai fahimci addini haƙiƙanin addini, wallahi sai ya gwamaya a ibada ta da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu daga cikin cututtukan 'yan tatsi ne, ibtalul ibadat, lalata ibadodi. Duk ɗan tatsi ne sallah ta babu ruwan Allah da ita, Azumi ne babu ruwan Allah da shi, zakatai babu ruwan Allah da ita, duk abin da yake da sunan ibadodi Allah bai buƙata. Saboda bi? Saboda bai yi amfani da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Don haka yanzu nan da malam ya ce mu da ibdalul ibadati, daga cikin illar 'yan tatsine shine ɓata ibadodi. Muka ce Allah bai karɓar sallar 'yan tatsine saboda bi wanda an ka aiko da ibadodi waye? Manzo Allah. Kuma shine malamin da ke karantar da ibadodi. To shi malamin ga wanda yake karantar da ibadodi sun ce ba su yadda da shi ba, ba su yadda da maganganu ne ba. To ta yaya Allah zai anshi ibadodinsu? Ta yaya? Alhalin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a cikin, manzo Allah ce an mayar masa. To manzon Allah ga daga bayanin addini kuma kun ce babu ruwanku da maganganu ne, to ta yaya Allah zai amshi ibadodinku? Sai mala ya ce fa biduni sunnati la yu'rafu adadu raka'ati. In ba don sunna ba, ba a sanin adadin raka'o'in da ake yi a sallah. Yanzu sallar asuba, Qur'ani ya muna bayani, hadisai sun muna bayanin raka'ar da za mu yi. Azur haka nan, la'asar haka nan, magariba haka nan, isha'i haka nan. To kai yanzu ɗan tatsi ne, ya za ka yi addini ko babu maganganun manzo Allah a cikin addinin ka? Wani addini ne? Addinin Fir'auna ne, ba addinin Allah ba ne. Sa'an nan wala tafasilu zakati, da ba za a san rabe-raben zakka ba. Zakka, Qur'ani yayi bayanin a hidda zakka, kuma yayi bayanin ga waɗanda za a ba zakka, amma ita sunnar Annabi ita ta zo ta yi bayanin dukiyarka sai ta kai kaza ka hidda zakka, ga lokacin da za ka hidda zakka, da sauran abin da ya kamata. To ya za a yi ka hidda zakka alhalin kuma ba ka yi amfani da maganganun manzon Allah ba? Sa'an nan wala sifatul hajji, inda ba don sunna ba da ba za ma a san siffofin aikin hajji ba. Ko muna ganin suna zuwa aikin hajji, suna zuwa ko ba su zuwa? Suna zuwa. Shi kantagin nasu wanda ke Kaduna, mun ga dai ɗakin Ka'aba yana zagayawa, yana bi, yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Sa'an nan kuma ya ɗauko ihrami kuma ya sa, kuma alhalin duk aikin da yake yi babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi. To kenan kawai dai zancen banza ne suke yi. Dole sai an riƙe sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan wala ahkamun nikahi, in ba dan sunnar Annabi ba, ba a sanin hukunce hukuncen aure. Iyaka Qur'ani ya ce a yi aure, amma ya yi bayanin ya za a zama da kewa aure, idan aure ya samu matsala ya za a yi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ko ba haka ba, ya za a yi. Sa'an nan kuma wa talaqi, da kuma ya ya kamata a yi saki. Tunda harkar saki akwai bi akwai ƴan tada kura a cikin harkar saki. Qur'ani bai hito ya bayani sarahatan ga yadda za a yi ba. Mutum ya saki mata ce da ciki, sakin yayi ko bai ba? Mutum ya saki mata ce tana jinin al'ada, sakin yayi ko bai ba? Yanzu shi muna son shi dabugin ɗan tatsi ne ya muna bayani. In ya ce dai ba za a yi amfani da hadisi ba sai da Qur'ani ɗaya, ya muna bayani. Idan an ba shi fatawa an ce Allah gawa ta malam, mutum da ya saki mata ta tana da ciki, ya hukuncin cikin yake? Mutum da ya saki mata ta tana cikin jinin al'ada, yaya hukuncin sakin yake? Mutum da ya ce mata ta in ki yi abu kaza bakin auren mu kenan, sai kuma ta aikata abin nan, ya hukunci yake? Ko ba haka ba? Mutum da ya ce mu mata ta abu kaza daki kamar irin na mahaifiyata ne, ya hukuncin auren yake? Ka zo ka muna bayani ya kai dabugi.